In aka ce za a ba mai baiwa wani shugaba shawara akan addini, sai ka dube shi ka ga meye alakarsa da ilimin addini. Haka ake ko ba haka ba? To duka menene wannan abun? Saboda addinin in aka bashi muhimmanci mai yawa, su gani suke akwai tsoro a ciki da zai dami harkar shugabancinsu. Zaka ga waɗanda ba musulmi ba, shugabanninsu na addini kullum su ne a gaba wajen maganarsu, yadda za su yi kaza, yadda za su yi kaza. Coci za a yi guiding ɗinsu me za su yi ko me ba za su yi, har su fita takara su yi. Amma a musulmi, daga wani ya riƙe wani position ɗaya, an yi ca a kansu kenan. Da musulmin da ba musulmin ba duk sai a haɗu kamar a cinye shi ɗanye. To duk dai ba ina faɗa ne akan wani abu specific ba, zance na in a general term nake, kuma dai an fahimce ni kan ka'ida na sashi, ba wani abu ba. Kullum ana discouraging musulmi daga fitowa da sunan su na musulunci in anything. Yanzu dai ku duba yadda yaran mu samari suka lalace a TikTok da reels ɗin nan na Facebook da sauransu da ake yadawa. Wani abun in aka ce maka shekara 3 da suka wuce za a yi haka a yanzu, za ka iya rantsuwa cewa ba zai yiwu ba a arewacin Najeriya. Amma yanzu irin barnar da kake gani a social media daga 'ya'yan musulmi, ba ka ganin irin ta ma daga 'ya'yan waɗanda ba musulmi ba. Turo mana abin da zai yaƙe mu a cikin gida. Matanmu da manyanmu ba abin da suke so illa a zauna a yi kallo da saurare. Da kallo ko da saurare, kame da kanka consumer ne kai na tunanin wasu. Daga cikin hanyar doɗe basirar mutum, ya zama mayunwaci ne, mai damuwa ne da kallon talabijin. Kallon talabijin da kallon fina-finai yana cikin abin da ke doɗe basirar mutum. Bincike ne ya tabbatar da haka, saboda shi mai kallon fim da mai kallon series kullum an yi programming ɗinsa cewa ba zai tunanin result ɗin ƙarshe, ya fim ɗin zai ƙare ba, kawai jira yake ya ga me za a yi. To haka kullum wannan abin yana sanya ba ka da tunani. In dai ka saba da kallon talabijin, to tunaninka na ka innovating abubuwa, ka ƙirƙiro abin da zai amfani al'umma technologically, zaka ga you are retarded, baka da ƙarfi a wannan gefen, kuma kana ci baya sosai. To yanzu an zo an ɗuro mana series kawai da ake a gidajen talabijin ɗinmu masu binnan broadcasting da Hausa, ga sunan suna nema su haura 50 gidajen talabijin ta ko'ina, banda wanda mutane za su sa kuɗin su sai data suna kallo a wayoyinsu. Kakkaf al'umma mun koma kan wannan, da manyanmu da samarinmu da mata a cikin gida. Ba mu da wani abu da muka sa a gaba in ba wannan ba. Mai ƙoƙari shine mai dan jin wa'azin malamai. Shi kansa jin wa'azin malamai da karatun, ka je ka ga yadda mutane suke sauraro. Kallon masu tsayawa su kalli darasi daga farko har ƙarshe, adadin su yan kaɗan ne. In ka ga abu ya yi trending ana yaɗa shi, to rikici ne tsakanin wani malami da wani malami, wannan yayi wannan raddi, yanzu nan zaka ga 70,000, 100,000 sun kalla. Amma darasi da aka yi a nutse da bayanin hukuncin Allah, manzan a hadithan manzan Allah sallallahu alaihi, yadda ake sallah, yadda ake wannan, dan kaɗan ne masu kallonsa. Haka ne ko ba haka ba? An yaƙe mu ko ba a yaƙe mu ba? Sai kai mamaki ka ga babban mutum mai shugabancin al'umma ya zo yana maka zancen team ɗin ball tsakanin wannan, tsakanin wannan, ko na zancen series na talabijin ko na India, ko series na talabijin na Hausa. Ba na son faɗi sunan ko ɗaya daga ciki saboda bai kamata a girmama waɗannan abubuwan ba. Amma sai ka ga mutum ya zauna hankalinsa har musu suke da wani, ga al'ummarsa a cikin bala'i da tunani da ya kamata a yi tunanin hanyar da za a fidda mutane daga wannan. To a hankali a hankali ana ta eroding waɗannan values ɗin namu da muke cherishing ɗaya bayan ɗaya. Kaga dai yanzu magana girmama shugabanni babu ita, magana girmama malamai saura bis ɗan kaɗan. To kuma kana rasa wannan, za ka yi mamakin yadda al'ummar tamu za ta koma. Ta haɗu kuma da shaye-shaye, ta haɗu da iyaye sun yi watsi da 'ya'yan, babu tarbiyya. Mun ɗauka kawai a yi aure, a ji daɗi da mata, a ɗau ciki, a haihu, shikenan a zubo su kan titi. Ba mu san responsibility tsakaninmu da Allah cewa shine duk wanda muka zama mu ne sababin kawo shi duniya, to za mu zauna mu koya masa alaƙa da Allah, alaƙa da 'yan uwansa mutane in ya girma. Amma yanzu gashi nan haka kawai haihuwa muke yi. Za ka ga suna ta kira a baiwa masu fim yanci, a baiwa masu drama yanci, amma zancen addini sai su goyi bayan ma a cuce shi. Duk wannan abin yana tafiya. To tun kuma ana magana sai a liƙa wa mutum suna extremist, yan tsananin addini. Su kuma fa waɗancan waɗanda ba musulmi ba, kullum they are going extra a extremism a addinin su, su suna makalkalewa nasu addinin. Gashi nan dai yanzu ku duba abin da Yahuda suka yi Falastinawa. Sun karanta a littafin su cewa ƙasar su ce, don haka za su iya kashe kowa akan wannan ƙasar, kuma duniya ta ƙyale su. Su ba extremist ba ne. Ba a samun extremist sai a musulunci, kuma mu musulmin mun yadda. Bayan kuwa a Kowanne addini akwai. Na'am, a Musuluncin akwai waɗanda suka kauce wa hanyar magabata, suke sa bama bamai, suke kashe mutane. Na'am, wannan ba daidai bane, hanyar su ba daidai bace, kuma Musulunci baya goyon bayanta. Amma ai generalizing cewa Musulmi duk haka suke, ai su masu maganar ma sun san ƙarya suke. Kuma gashi nan a cikin sauran addinai duk akwai irin wannan extremist. Daga cikin abubuwan da suka yaɗu sakamakon wannan yaƙin da suke yi na tarbiyya, abubuwan yaɗa zinace-zinace, liwaɗi da sauransu. Ana faɗa fa masu bincike cewa duk duniya a yanzu babu ƙasar da ta kai Najeriya kallon pornography ta hanyar intanet. Duk duniya, percentage ɗin waɗanda suke hawa intanet su searching for kalmomi na pornography ya fi yawa a Najeriya sama da ko'ina. Consuming ɗin wannan abun banzan kuma da kuɗin mutum ya sai data ya sa ya tsaya ta kallon wannan abu. Yanzu farkon mai cewa a dakatar da wannan, za ka ga a cikinmu za a samu masu yaƙi da shi. Daga cikin tasirin wannan da'awa, sanya mata su rena shari'ar addinin Musulunci da sukanta da zaginta, da raunin da suke da shi zai jawo a yi ta'atufi da su. Maganganu daga ƙungiyoyin mata feminist ɗin nan, sukan addini da sukan malamai da maganganu waɗanda za su zub da mutuncin abin da muke kimantawa. Mu kuma muna taimakawa wannan abin. Da yawa daga cikin samari yanzu an ƙirƙiri kuma wasu da maza da mata su ma suna sanya baki a komai da ake yi, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan. Ga fauda a ko'ina, a kowane ɓangare, da rashin tsari, da sunan neman 'yanci, musamman harkar 'yancin mata ɗin, da kira a zo a yi ikhtilati. Dan me za a nuna bambanci tsakanin maza da mata, a zo a haɗu? Gashi nan dai mu an biyo mana ta hanyar bukukuwan aure. Kowanne mutum fa yana da damar da zai je wurin bikin nan inda DJ ɗin nan ya sa waƙe-waƙe, yana kallo, ga 'yarsa babu sutura mai kyau a jikinta, tana kaɗa ɓangarorin jikinta, tana ta da sha'awar samari. Wani kuma namijin ya zo shi ma yana suna rawa tare, ana matsowa jikin juna, ana haɗa jiki. Yan shekara 3, 4, 5 sun fito kallo suna gani. So tell me, shekara nawa za a kai ba a yi deleting wannan abun a kwakwalen waɗannan yaran? An ƙi kai su makaranta, a makarantar ba a koya musu wannan abun. So zancen ka ce nan wannan shekarun ko iya aikin Hizba duk ba shi kaɗai zai ba. Kai da ka haifi ɗan, sai ka ji courage ɗin ka tashi ka fita ka je inda ake wannan wasan, ka kamo 'ya'yanka ka dawo da su gida. In ba mu tashi mun yi haka ba, to hakika zancen waɗannan abubuwan a ci nasara a kansu, ku zo ku bar wa gwamnati ko shugabannin Hizba su ne za su yi kaza, wallahi mafarki kuke. Kuma abin ya fi ƙarfin duk da kuke tsammani. Haka kowa sai ya tashi a gidansa, ya zama mai gida, ya tsare matar daga tunanin banza, ya tsare 'ya'yansa daga tunanin banza, ya ɗora musu aƙidar da shi ya yadda da ita. Amma ba za ka zo ka taho masallaci, kai kana sauraron karatu, gidanka kuma ana can ana kallon series ɗin abubuwa, 'ya'yanka suna zaune suna kallo tare. You are wasting your time. Allah ya baka lada akan kishinka, amma tsakani da Allah ka bar hanyar gyara, abin da zai gyara al'umma ka bar shi, ka zo kana dukan taiki, ka rabu da jaki. Akwai buƙatar kowa ya ji responsibility da Allah ya ɗora a kansa, shi ya tsaya gyara. ‘Ya'yanka ne, kana da iko ka je ka janye su a ko'ina. Bikin ƙawa ba tilas ba ne za ka bar ‘yarka ta je ta lalace a can, ba dalili. Har a zo a ce an kama wata kaza da kaza suna wani abu, a faɗi sunan garinku, ka ji takaici. To duk me ya jawo wannan? Iyaye ne da suka bar ‘ya'yansu sai yadda su ‘ya'yan suke so su rayu. Haka tun muna da ran ba mu tafi mun bar su a baya babu mai musu tarbiyyar ba, dole ne tun yanzu mu ɗauki mataki da za mu gyara abin da zai iya gyaruwa. Mun san dai abin ƙarfinsa ba na wasa ba ne.